Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 38. Ita fa Hajiya gaskiya in ana da son ran ne ba ta so BS ya fita a ɗakin nan, saboda yadda yake ba ta nishaɗi sosai matuƙa gaya, tana buƙatarsa sosai. Nan kuwa ya ce, "To Hajiya, bari in je in dawo." Ta ce, "To shikenan, ba komai, sai ka dawo. Amma kafin ka tafi ya kamata a ce ka ɗan min abun da zan ɗan ji shi wani kala ai, ko ba haka ba?" Ya ce, "To Hajiya, yanzu me zan miki? Kin san dai abin da zan yi miki babba ne, in kuma nace zan yi miki kuma za a samu matsala." Ta ce, "Eh, na ji, gaskiya dai ka ɗan rage ka ɗan min abun da dai ɗan kaɗan hakan nan dai wanda zan abun nan." Ya ce, "To gaskiya ni yanzu abun da zan iya miki kawai shine sai dai in za ki sha sandan girma na, sai in cire miki bayi ki sha. In ya so in kika sha iya shan ki, kin ga daga nan sai na wuce." Ta ce, "To gaskiya hakan ɗin ma in za ka yi min ai ka taimaka, da akan ka tafi kan gaba ɗaya ba wani ɗan shauƙi hakan nan." Ya ce, "Kai Hajiya, anya ke ne kuwa?" Ta ce, "Ni ce mana, me ka gani?" Ya ce, "To ai na gane abubuwan ɗin sai an je gaba sai a dawo baya." Ta ce, "To yanzu ya za a yi?" Nan kuwa BS ya ɗan saɓule kayan da yake jikinsa, sannan ya ɗan yi ma Hajiya Mami rumfa. Ya ce, "To gashi nan, yanzu za ki tsotsa ko?" Ta ce, "Zan tsotsa." Nan ko BS ya yi mata rumfa, ya zura mata sandan girmansa a bakinta. Nan ko sandan girmansa nan ya cika mata ɗan ƙaramin bakinta nan. Ai ko tana wani tsotsa. Shi ko BS gaba ɗaya wani daɗi yake ji, yana ta faman ƙara ziyartar ƙwaƙwalwarsa. Ita ko Hajiya Mami gaba ɗaya ta samu abin da take da buƙata, saboda ita gaskiya damuwanta kawai shine ta ɗan tsotsi sandan girmansa yadda ya kamata. Amma nan ko BS ya ce, "To yanzu Hajiya, abin da za a yi shine ba ya kamata ba sandan girman nan kafin ki tsotse shi ya kamata a ce ya ɗan tashi kuma ya ɗan samu abin da yake so kafin nan ki tsotsa." Ta ce, "To amma ka san dai ba za ka shige ni yanzu ba ko? Saboda kai ma ka san halin da nake ciki yanzu, gaskiya shiga na ba zai yiwu a ce ka shige ni a yanzu ba. Kawai dai a samu wani dabaran ɗin." BS ya ce, "To dabara kan ai baya ƙarewa. Kawai abin da za a yi shine ba yanzu yin bari na ƙoƙarin ɗan sa sandan girma na a tsakanin dukiyar fulaninki, in ya so kin ga in ya ɗan samu abin da ya samu, kin ga daga nan sai na yi abin da ya kamata." Ta ce, "To kai ma dai ka ce wani abu." Nan kuwa BS ya ƙura ma ƙirjinta kallo. Ƙirjinta ya cika sosai matuƙa gaya, saboda abubuwan da suke cikin ƙirjin nata sun tsole masa idanuwa, wato dukiyar fulaninsa. Nan kuwa BS ya ƙara rungumowa, ya ɗan ja da baya, ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya fara zurawa ta ƙasar rigan Hajiya Mami. Yana zurawa hannunsa ya zo kan cibiyanta, ya ci gaba da faman shafa mata kan cibiyanta. Abin da kenan Hajiya Mami ta fara yi kenan. Shi kuwa BS duba da ya ga tana buƙatan tana faman fita hayyacinta, ai ko ya yi maza ya ƙara matso da hannunsa saboda kada aikin gama ya ce zai gama. Ya ƙara ya matso da hannunsa, ya ƙara ya kai kan cikinta. Nan ma ya ga tana wani banƙaro masa BS. Nan ko ya ƙara canza salon abin da yake yi. Ya ƙara tura hannunsa, babu inda hannunsa ya dire sai akan na shanunta, wato dukiyar fulaninta kenan. Nan ko ci gaba da matsa su kamar wasu balan-balan, haka yake matsa su. Wani laushi yake ji a hannunsa guda biyu suna wani shiga hannunsa. Ai ko wani daɗi yake ji a take a lokacin kenan. Ya ji wani laushi gaba ɗaya, ya ƙura ma Hajiya Mami ido. Ya kalla gaba da idanuwanta suna faman canja wani launi saboda yadda tsantsan jaraba ko in ce tsantsan sha'awanta yake motsawa. Ai ko BS ya ce, "Hajiya, yaya dai?" Ta ce, "Kai dai bari dai." Ya ce, "Ke dai ki magana. Inda akwai wani abu gara ki magana saboda kada aikin gama ya zo kuma ya gama ki zo kina ce min ban da haƙuri." Ta ce, "Gaskiya dai kam wallahi wani abu nake ji gaba ɗaya ta min yawo a kaina." BS ya ce, "To kamar me kenan?" Ta ce, "To ni ma dai wallahi ban shina ba, amma dai gashi ne yadda yake min yawo wani kala, ya je nan ya je nan." Nan kuwa BS ya fahimci abin da take nufi, amma ya ce, "Kai Hajiya Mami, to shikenan dai, ba komai." Nan kuwa ya cire hannunsa mai tarin albarka Ya ɗan ɓalle boturar rigan Hajiya, ya ɗauki bakinsa mai tarin albarka, ya fara ɗan tsotson kan ɗan dukiyar fulanin nan. Tana ta tsotsa sai da ya tsotsa mai isansa, ya kalla gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Yanzu fa damuwanta kawai shine a sa mata sandan girma a ƙasan ɗan dabinonta. Shi ko duba da ya ga haka ya ce, "Kai Hajiya, hakan nan fa ba zai yiwu ba. Kawai dai bari miki abin da ya kamata." Ya haɗa dukiyan fulaninta waje ɗaya, ya ci gaba da faman zura sandan girmansa a tsakanin dukiyan fulaninta, yana safa da marwa, yana zuwa yana dawowa. Haka ya ci gaba da faman zuwa ya je zuwa ya je ya dawo. Nan ko Hajiya hakan ma fa babu dama, saboda gaba ɗaya Hajiya tana ta faman kawo abubuwa. Ta kawo abubuwa yadda ya kamata. Shi ko Biyas duba da ya ga yadda Hajiya ta shiga wani hali, ya cire sandan girmansa a tsakanin dukiyar na shanunta, ko in ce dukiyar fulaninta. Ya yi sauri ya sa a bakinta wannan ɗan ruwa da yake zuba wannan. Haka ya sa mata ta ci gaba da tanɗewa, tana ta faman lashewa. Shi ko Biyas da ya kula ya lura yadda take ta faman shan sandan girman sai ya ce, "Kai Hajiya, ke ma fa babu dama." Ta ce, "In babu dama ma ai kai ka koya mini, saboda a wajenka na koya. Ni da Alhaji na gaba ɗaya da wasan da kuma ya sa sandan girmansa a ƙasa na gaba ɗaya baya fin minti 10 ko minti 8 ko 7. Amma kai fa yanzu fa ka fi awa 2 fa kana abu ɗaya. Ka gani? To saboda ni ma ce na koya ina yin abin da kake, ai ba laifi ba ne. Saboda kai ka fara, inda baka fara ba, inda ce kai ma irin Alhaji na ne kan ai kaga da labari ya sauya ya sha bamban. Amma duba da ya ga yadda kana yin abin da ya kamata, kaga ai ni ma kuma ina son abin da kake yin nan." Nan ko Biyas ya ci gaba da faman zura mata sandan girmansa a bakinta. Ita ko ba abin da take illa tsotsa, tana tsotsa gaba ɗaya ya tafi da imaninta. Haka ko Biyas da ya kula ya ga ya tafi da imanin Hajiya Mami saboda yadda take faman tsotson sandan girmansa. Nan ko shi ya ƙara sakankance mata. Suna cikin haka kenan sai suka ji sallama. Sallama ma ko za su je, sallaman ‘yarta ce wanda ta dawo daga ABU tana karatu a can, mai suna Tima. Sunanta Tima, sunanta Fatima na gaskiya, amma ana ce mata Tima. Yarinya ce ƙarama, ba ta wuce shekara 17 ba zuwa 18. Ta dawo daga makaranta hutu saboda an samu ɗan hutu da bai wuce sati 2 ba ko kwana 15. Ta ko ta ce gaskiya kwana 15 ɗin nan gara ta zo ta yi a gida tun da tsakani babu nisa. In ma da nisa ai akwai damar da za a biya mata ta dawo ta zo ta yi hutu a gida. Nan ko Tima ne take sallama. "Assalamu alaikum mommy, mommy, mommy." Aiko Hajiya Mami ta ji muryan Tima tana faman yi mata sallama. Nan ko Hajiya Mami ta ce, "Wai BS, ga nan fa ‘yata ta dawo." "'Yarki?" Ta ce, "Wallahi ‘yata. Daman tana karatu a biyu kenan, to ina ga yanzu wataƙila ko sun samu hutu ne." Ya ce, To yanzu Hajiya ya za a yi na fita bata ganni ba?" Ta ce, "Abin da za a yi kawai shine, ka gane, tun da yanzu ta riga ta zo bakin ƙofar nan, abin da za a yi kawai ka buɗe fankan nan, ka ɗauko star a kan durowa, ka zo ka buɗe fankan nan ka kama gyarawa. In ya so ta shigo sai in ce kai ɗin mai gyaran fanka ne, sannan kuma kai direba na ne. Ka ji ina waya ne akan ɗan ira mai gyara, sai ka ce ai kai ma ka iya gyara saboda ka ɗan fara gyaran fanka a baya sai ka bari." Ya ce, "To shikenan, ba damuwa Hajiya, hakan za a yi." Nan ko Tima tana bakin ƙofar Hajiyan da tana ta bubbugawa. "Mommy, mommy, sallama nake ta miki, kin ƙi kin buɗe mini." Ta ce, "Haba, ina zuwa mana, ina zuwa." Nan ko Biya sai da ya je ya ɗauko star ɗin nan, ya zo ya kunce fankan nan. Kafin nan ya ƙara ya dawo ya samu Hajiya ya ce, "To yanzu za ki iya buɗe mata ta shigo ko?" Ta ce, "To shikenan, babu damuwa." Nan ko Hajiya ta je ta buɗe ma Tima ƙofa. Tima ta shigo da sallamanta. Sallaman da ba ƙarasa ba kenan saboda ta kalla BS yana da faman wani juye-juye a jikin fanka.
Ta ce, "Momi, wannan kuma a cikin ɗakin ki na kwana?" Ta ce, Wannan ai direba na ne, sabon direban da na yi kenan, sannan kuma yana gyaran fanka. Dan ɗazun ne ko in ce jiya ne ya ji ina waya akan cewa ina son mai gyaran fanka, sai ya ce ai shi ma ya iya." Na ce, "A shi ba direba ba ne?" Ya ce min ai ya fara koyon gyaran fanka ne daga baya kuma sai ya bari ya dawo tuƙi. To shi ne ce min ai shi ma da iya gyarawa. Ni ce to ya je ya gyara. Ta ce, "Oh, to ai na ga ban gane shi." Ta ce, "Direba ne, in kina so ki ɗan je anguwa ma kin ga zai kai ki." Ta ce, "To shikenan, ba damuwa momi. Momi, na gaji wallahi, ina jin yunwa kuma ina so na yi wanka." Hajiya ta ce, "To shikenan, ki je ki yi wanka ki zo ki ci abincin. Abinci kan ai akwai shi." Ta ce, "To shikenan, ba damuwa momi, bari in je na watsa ruwa in ci abincin, ina zuwa." Ta ce, "To shikenan." Sai da Hajiya Mami ta kalla Tima ta shiga toilet ta kulle, sannan shi ko BS ya zo ya haɗa fankan ɗin sharp sharp ya kulle shi ya mai da shi. Dama ba wani kunce shi na kirki ba. Ita ko Hajiya Mami ta ce, "To yanzu BS, ya kamata ka ɗan bani ɗan tazara na ɗan wasu ɗan kwana 1 zuwa 2 kafin nan mu kalla yanayin yarinya na yadda abubuwan zai kaya, saboda kada ta fahimci cewa akwai wani abu a tsakaninmu da kai." Ya ce, "To ba damuwa Hajiya, ai yadda kika ce ai haka za a yi, amma dai kin san dai ya kamata dai na yi baka baka ko." Ta ce, "Kar ka damu, ai na san hanya dubu da zan yi wanda za mu dinga haɗuwa muna ɗan famar rage ta. Haba kai ma ka san ai ba zai yiwu a ce mun zauna tsawon lokaci ba ma rage ta ba." Ya ce, "To gaskiya kan da ya fi." Nan ko Hajiya Mami ta ƙara leƙa bathroom ɗin ta kalla Tima tana ta wanka abunta. Dan wanka ma bata fara ba, tana da faman yin brush ne, sannan kuma tana goge sawayenta kafin nan ta yi wanka. Duba da Hajiya Mami ta san wankan Tima, sai ta share awa guda a ban gida tana wanka. Nan ko ta ce ma BS, "Zo da Allah mu ci gaba da abin da muke saboda yarinyar na san wankan ta, yanzu haka sai ta kusa awa a ban gidan nan tana wanka. To mu kuma da zamu yi abin mu gaba ɗaya bai wuce minti 10 zuwa 15 ko minti 30 ba. Gara kawai ka zo mu zo mu yi abin mu kawai mu gama kafin nan ta fito ta zo ta sa mana ido." Nan ko BS ya ce, "Kai gaskiya Hajiya, kamar kin san wallahi dama ban gama ba." Nan ko ya ƙara zare ɗan ƙaramin wandonsa, dama jallabiya ne a jikinsa. Ya ƙara tura ma Hajiya Mami sandan girmansa a tsakanin dukiyan fulaninta. Ha, wanda kenan ta furta. Nan ko ruwa da ya fara zuwa ya cire sai ya kai bakinta, ɗan ƙaramin bakinta kenan, ya ci gaba da faman tura mata. Ita ko ta waje bakinta tana ta faman tsotson sandan girman BS. Ha ha, shi ko BS daɗi yake ji sosai matuƙa gaya. Sannan ya ce, "Hajiya, gaskiya ya kamata a ce yanzu in ɗan je in dawo saboda ina so in je wani gu." Ta ce, "To shikenan, gashi daga nan ma ka wuce kasuwa mana ka mana siyayyan kayan abinci." Ya ce, "To shikenan, ba damuwa Hajiya, dan wuce, amma gaskiya dan kai irin yamma." Ta ce, "In ba damuwa, in dai hakan ɗin ma ya samu to shikenan." Ya ce, "To shikenan, ba damuwa Hajiya, ni bari wuce." Ta ce, "To shikenan, sai an jima." BS kaman zai wuce ya ƙara dawowa ya ce, "Hajiya, dukiyan fulanin kin ya kamata in dai mun gama ki dinga ɓoye shi wallahi, saboda ba ƙaramin ɗaukar hankali na yake yi ba wallahi, yanzu haka so nake ko in taɓa su." Ta ce, "To ai ƙirjina ai naka ne, me a ciki? Kawai ka taɓa su in kana buƙata." BS ko wani san ɗaya kamar wani wanda zai kama wani mage ko ɓera ya ƙara damƙan dukiyan fulanin Hajiya Mami. Yana danƙa wani laushi ya ji kai, wato Allah ya yi arziki, ko in ce Allah ya hore dukiyan fulani mai laushi irin na Hajiya Mami. Gaskiya dukiyan fulanin ta akwai laushi sosai matuƙa gaya. Wani ƙara kanne idon shi yake saboda duba da ya ga yadda take jin daɗin abin da yake yi mata. Nan ko Hajiya ta ce, "To shikenan, yanzu dai ya kamata ka wuce, in ka je ka dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya." Ta ce, "Kai Hajiya, kamar kina korana." Ta ce, "Ba koranka nake yi ba, kawai dai abin da ya kamata ne nake faɗa maka." Ya sai ce, "To shikenan, ba komai." BS ya ƙara matsa dukiyan fulanin ta ce, "Kai BS, to Allah sarki." Duka duka ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa na buɗe group na littafi masu daɗin gaske.
Wanda in mutum ya shiga za a burge shi sosai iya burgewa. Na gode sosai. Ga namba na kuma kamar haka: 070 36 08 01 30. Na gode sosai sosai.